Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murƙi, lita 1 mara murƙi.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu.
Yawwa.
Wato wannan tsere ya ci kuɗi. Ka ji gishiri har kaina. Alƙur'an.
An kwami ba a haɗu ba.
Aha.
Mato.
Ni sai tuna min lokacin da nake nan wajen kuɗin nan rani. Hai, an sha fama.
Mato duk sattin ne haka?
A yau kanti ne.
A magana ce ta gaskiya.
A a.
A zanin Allah. Yaya labarin yaran nan ne su ilu? Ko ka su duda ne?
Saduda? Haba Isa. Har in saduda akan wannan magana? Allah ya sauke. Albashirinka.
Goro.
Kuɗi na kuɗin ne na mika wa ɗan boko. Shi ya bi diddigi ya gano inda suke. Bari in gaya maka, Jamilu har gidan su budurwar su Rabi ya nuna masa.
Da gaske Rabi yana da budurwa a birni?
Yo ga zahiri kana ji? Ai in dai Alhaji yayi magana kai dan sarauta ne ba, baya magana ba daidai ba.
Ni gaskiya abu al'amarin nan a hankali. Inda mahaifin Rabe ya ban wuka da nama a harkar bikinsa, kaga 'yata ake so a haɗa da Rabe ai auren zumunci. Kuma yanzu in aka tafi haka aka je aka gurgunta masa harkokinsa, wa gari yawa ni fa aka cuta. Gaskiya ni.
Amma kai ai ba haka muka yi da kai ba.
Kamar ya?
Haɗuwa muka yi a ci zarafin yaran nan. Kawai saboda yana magana zai aure yarinyar wajenka, ni ilu ba 'yata yake aure ba, amma na rufe idanu na ce ayi abin da ya dace.
Dan Allah dan Annabi ƙyale shi. A zance na fa kana ji na ce aka je aka nuna gidan su budurwar Rabi.
Allah ne kaɗai ya san wacce zai zaɓa. Sannan kuma ai wannan 'yar dangi ce, 'yar uwarsa ce. Jini ai ba wasa ba ne. Kuma saboda aka ban ga dalili ba. Ni ba na goyon bayan wannan tsarin saboda aje a gurguntar da yaro kuma aure ya zo ya yi wa gari yawa ni aka nakasa.
Wa ke kiran ka ne? Na ka kawo da kai. Ha? Ka ɗauka mana, ka ji abin da zai gaya maka. Ai yanzu mara sauran lokaci. Domin lokacin biyan kuɗin sati bai ba, ka ɗaga.
Salamu alaikum.
Shiru shiru ba a ganin ku, babu labarin ku. Shi ne na neme ku na san na ji ko lafiya.
Ah, lafiya ƙalau alhamdulillah.
To, amma dai ban ga alamun lafiya a fuskan ku ba. Ina fata harkokinku komai na tafiya yadda ya kamata.
A lafiya lau, kawai dai an ɗan jijjiga mu ne a ƙauye, amma insha Allah mun kusa warwarewa.
Amma dai yanayin ku bai nuna babu komai ba.
Shi ne ce ai an ɗan jijjiga mu ne a ƙauye, amma za mu warware.
To shi kenan, ku dai ƙara haƙuri, ku kuma ƙara jajircewa. Ita rayuwa dama tana zuwa da ƙalubale.
A wannan ai mu za mu ba da labari.
Insha Allah Allah zai taimake ku. A mai da hankali a ci gaba da nema. Insha Allah duk komai zai wuce.
Mun gode. Ba gwamnati jarabawan ne yake kira, Allah sa ba kuɗi ya tambaye ni ba.
Wa ke kiran ka?
Mato wani baban tala.
A cewa za ka yi babban ka.
Salamu alaikum.
Rabe, ba wata sabuwar magana ba ce. Ka san mutum ba shi da kamar ɗan uwansa fa.
Menene ya faru ne?
Eh, magana ce akan Tala. Mun yi magana da babanka, ya ce ya bar mun wuƙa da nama a hannuna. Shi yasa kaga na kira ka. Rabe, ya kamata ka karkato da hankalinka gurin ta ku fuskanci juna. Ko a yi tuwo na maina, ai kaga haka ya fi dacewa ko ya ka gani?
To yanzu ita kuma Salma budurwata ta binni fa, me yaya da ita?
Rabe, tsaya man kaji. Ai bare ba za ta so ka kamar ƴan uwarka ba. Haba, Rabe. Kada kyalkyal ɗin birni fa ya ruɗe ka, ka tsaya ka yi tunani. Ko da ba aure tsakaninka da Tala, ba ta isa ta guje ka don wani abu ya same ka ba, ƴar uwarka ce.
Wai Baba Mato, Baba Mato, Da a ce kun haɗa da Tala kan na bar tunga in je binni, da hankali na zai kai kan wata ne ma? Wai ya haka ne?
Ya?
Kai, Mato. Mato.
A Rabe? Har da kiran sunana kai tsaye haka?
Da Allah, kar ka ƙara shiga tsakanina da mahaifina.
A a a a a a a.
Harkar jirgi daban, ta mota daban. Wannan maganar kar na ƙara jinta, ka fita a ciki, babu ruwanka.
Rabe? Wato yaron nan ma kashe mun waya yake nan. Eh lalle Rabe. Har da ma an bato sunana Mato. Ba Alhaji, ba kawu, ba baba. Kuma maganganunsa gaɗe gaɗe yake gaya ba darajawa. Wato zumunci ne baka so ai kenan. Na fuskance ka. To wallahi za mu gani. Da ni kake zancen kuma.
Yanzu abin da yaron nan ya aikata maka kenan?
Ke dai bari. Ban san yaron nan ɗan iska ba ne masu yanzu. Ni fi na kare shi a gurin sa Alhaji Dangana ba. Ashe yaron nan ba shi da mutunci. Kuma duk abin da nake duba ina duba ƴan uwantaka. Saboda da mahaifinsa da ni ciki ɗaya muka fito. Amma yaron nan duk bai gani ba.
A'a mai gida. Idan za a bi wani al'amarin da salsala, gaskiya kai ma ba shi ka so ba, wani abin daban ka so.
Ta yaya za ki juya min zance? Bacin da mahaifinsa da ni ciki ɗaya muka fito. Ciki ɗaya wasa ne? Kawai za ki juya min zance ki bi munafunci? Ba fa na son gulma da munafunci. Allah na gaya miki ba na so. He.
A dai barka za cikin gashin ta kawai.
Oh, to ko ma me kika ce ina so, to ai kin fi na son sa.
Yanzu kan ai ba fa maganar Rabe kuma babu ita.
Eh, cikin ki yayi fari fat ba. An ci mutuncin babanki.
Aha ba baba.
Allah.
Ni ma wallahi ban ji daɗin abin da Rabe ya yi maka ba. Ai dama bai da kirki, bai da mutunci. Shi yasa wallahi ni tun fil azal ba san shi nake yi ba. Amma yanzu tun da ma ya riga ya aikata wannan sai mun manta da labarin shi kawai.
Menene?
Ba komai.
Ah, to alhamdulillah. Tunda yanzu dai to wai yanzu ya za a yi mu kai naman nama gida tunda an gama aikin nasa?
A yadda za a yi a raba naman gefe ɗaya, a cire ƙashi daban, sai a zuba a buhu, sai a ɗauka.
Eh, kowanne daban-daban kenan ko? Eh, to yayi.
Amma fa ni fa lokacin ake wai na zuba ta katse ne, ban ji sun cewa su ba ko?
Kai ne dai ka katse, amma waya bata katse ba, mun gama magana da shi. Ba an baka account number ba?
Kaga, ina so in gaya maka yaranmu in dai magana ce ta kuɗi ba sa neman afuwa.
Nan da ɗan lokaci ƙanƙani za ka ji kuɗin ka daram a cikin akawun ɗinka.
Ko baka yarda ba ne mu baka nan ba su ka kira su ka ji da kanka.
A'a, ba sai an yi haka ba. Dan matan nan ba ni san su ba duk gurin nan. Sun taɓa zuwa wata kwanakin ba suka sai naman duka gurin. Har nama suka sai duka.
To ka gani? Kuma kake wannan tunanin?
Shikenan.
Da shi kenan.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ƴan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Kokarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kai. Rabe, me yake shirin faruwa da mu ne?
Me ya faru da mu dai ba magana shi ne faruwa da mu ba. Duk abin da zai faru ya riga ya faru. Ba wani kauce kauce.
Ni ai abin da yake bani mamaki. Wai iya ce wanda suka sha wani abu dan Allah?
A'a. Iyayenmu ne. Amma kuskuren da aka shi ne ya kamata a ce da muka ce a yi komai babu komai, su ma su gane cewa matsayinsu na manya a gare mu cewa mun riga mun wuce gona da iri, sai su tsawatar mana. Ba su yi ba su ma. Suna ganin bushasha kawai sun shiga bushasha.
Kawai an wuce gona da iri. An wuce gona da iri kawai. Ai gaskiya ɗaya ce kawai.
To yanzu me abin yi tunda ba mu da kuɗi?
Kai Rabe, kawai mu kira su mu ce musu su fasa cinikin nan. Kawai mu fito mu gaya musu gaskiyan halin da muke ciki kawai.
Ba ka ba da hankali. An yanka bijimin san, an feɗe shi, ƙarshen da ma an daddatsa shi an gama komai, mu ce an fasa? Ka san harin sallau? Idan sallau ya fara surutu kaf jama'a tun gai sun tsane mu, sai an gane cewa mun shiga cikin wani yanayi. Kawai mu saurara mu ci gaba da hankali, Allah ya sa mu samu warware.
Kai. Kai. Haba da Allah, haba da Allah.
Kai. Ga mota mala. Ga mota mala.
Dan boko.
Alhajin Allah.
Haka da rana fatsa fatsa an ci lafiya.
Alhajin Allah.
Eh.
Nesa ce ta matso kusa. Sai sa na ce bari in zo in sanar da kai da wuri.
Eh, wace irin nesa?
Ha, Alhaji akan aikin da ka bayar mana.
Eh.
Ba ka gani.
To Allah dan boko kaka zan shasha mana. Magana fa irin nake maka amma ka kana nuna mun hoto me hoton me wannan?
Ya salam. Alhaji ya sun ka baki ɗaya kanka baya kawo ta. Ba wanda yake gaban zaka duba ba, waɗanda suke bayan su zaka duba ka gani. Me ka gani a wajen?
Eh.
Wannan na gaban abokina ne, tare muka yi jami'a da shi. Yanzu haka yana garin Gombe. Kuma ga dukkan alamu wannan hoton nasu da ka gani a tare suna zaune ne a waje ɗaya. Akwai mu'amala mai ƙarfi tsakaninsu.
Da kyau ɗan boko, yanzu abin da nake so da kai, na fahimci bayaninka. Yanzu ya za a gano su a garin Gombe?
Haba Alhaji, ɗan boko ne fa. Tuni na tambaye shi su waye wa'annan, sai ka ce min abokanan zamansa ne a shago ɗaya suke. To yanzu abin da nake so Alhaji, me kake so a yi musu?
Bukata ta kurin a ci mutuncinsu, a tona musu asiri a gurin, kar su samu kwanciyar hankali. Duk yadda za a yi a ci dugun zuma, a bata musu suna a gurin, a kore su ma, wa kama su. Sannan shi wannan abokin na ka gane ku, kuɗi za mu dunguza masa wanda zai riƙe mana su cap.
A Alhaji, Idan muka bashi kuɗi, shi a cikin rufin asiri yake, ka gane ko? A yanzu muna ɗaukar kuɗi muna bashi.
Eh.
Tunani zai cewa ko akwai wata ƙullalle da muke so mu ƙulla masa, kaga ba mu san tsakanin su tare ba.
Ƙwarai.
Zai iya sanar da su, daga nan kuma su iya canja gari. Kaga sun tsere mana.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ka bani zuwa gobe, zan zo maka da kyakkyawar result.
Very good.
A'a. Eh to ba haka ba. Ilu kawai mu rungumi kaddara mu nemi kuɗin mutanen ko biya su kuɗin su.
Ba ni wayan nan. Ba ni baba idan yana kusa da kai.
Hello Ilo, a kun tura musu kuɗin ne?
A'a, abin da ya sa muka kira kenan. Baba, ruwa da ke babban zakara.
Ka tona mana asiri ba. Ka tona mana asiri.
Ka bari in gaya musu gaskiya kawai.
Me kace?
Baba, kuɗin ne fa da yawa. Kuma yanzu
Kada a ce har yanzu ba su daina shashanci da kuɗin nan ba.
Wallahi wai sun zuba kuɗin da ya fi ƙarfin na yau ɗin, ba za su iya tura kuɗi ba.
Ba za su iya tura.
Sai dai gobe, eh.
Eh, haka ne, mun cire adadin ne.
To, ma'ana kun gama tura kuɗin da ya kamata ku tura yau, ba za ku iya ƙara tura wani abu ba. To shikenan, ga Sallau ɗin nan, sai ku masa bayanin yadda.
A'a, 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 a'a. Ni fa in san samu ne gaskiya in samu kuɗin nan ko wani abu ne in samu kuɗin nan duka yau. So wallahi kun ga teburi na wallahi ba kuma duka sun iya sun tafi da shi. Na sai shi. Banda kuɗin nan wannan.
A Sallau, akwai 'yar matsala ba. Mun riga mun cire adadin kuɗin da ya kamata a ce mun cire yau. To sai dai ko zuwa goben Allah ya kai mu.
Eh, kun wuce haka. Ba komai, Allah kai mu gobe da lafiya. Dan Allah goma ku turo min da Allah.
Kai ma ka kasa faɗa musu ko?
Ya muka iya, mun saka kanmu a neman kuɗin da bamu da shi. Amma haka za mu ta haƙuri, iyayenmu ne.
Eh, a ɗauko shi kwato.
Kawo.
A haɗa da shi. A haɗa da shi a kai.
Ai alhamdulillah.
Alaika alhamdulillah. Yawa, sannan. Alaika. Na gajiya.
Sannu man baba. Ai sai girmama ma ake a gari. Wallahi sai girmama ma ake a gari. Yo ai kai kuɗi wasa ne, a dole su girmama mu ba.
Nan bai safa ba ta shiga.
Duk da haka dai mu ƙarasa dai gurin da za mu same shi.
Ilo. Ko mun je gurin mutum nan ba samun kuɗin nan za mu ba. Domin shi ma sha-sha-sha ne irin mu. To wanda bai da ta tsaye sana'a ta girki.
Mu dai ƙarasa ɗin dai. Tunda shi ya san mutanen da za mu iya samun aron kuɗi a gurinsu. Tunda kaga shi ɗan gari ne kuma ɗan gwarama ne shi ma. Ka fahimta? Kuma bai kamata mai mummunan tunani ba, saboda mummunan tunanin shi ya samu a wannan halin da muke ciki. Kuma dai kawai mu kyautata zato mu je ta inda aka hau ta nan ake sauka.
To shi kenan. In ka je kula da za ka shiga.
Kai fa da gani dama na rantsi da Allah da gani mugu.
Ilo.
Ba ka da imani.
Kana ji?
Kai ba wani ma inda Sammani ya je, ba wani tallan fili da ya je, ƙarya ne. Ga mutane wani.
Kana ji? Daga cikin laifukan da muka yi, yau shine zunubi mafi girma da muka zo gurin wannan mutumin neman wani abu ba mu. Mutumin da bai ci a jikinsa ba, ka ji rashin godiyar Allah, wai bai da kusisi. Kalli jijiya tun daga kafarsa har kansa jijiya ce, fuskar sa kuyar kamar an mari magi.
Kai da Allah dakata. Ka ganka nan bulbul kaman alade, to duk raman kare baya hana shi ya haushi. Kada ku yarda ku zo gun sana'ata ku ce za ku gaya min bakar magana.
An gaya maka a dake mu.
Za mu da ku ne? Ba mu da ke a gurinka ba.
Ba za ku da kun ba ne?
Ya za mu da ku? Hello, baba gurin nan ƙarfin talauci na tafi da mutum.
Allah.
Ai da kai fa wurin gare ka za ka
Kin banza. Kawai za ku zo ku tara mutum hankali? Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kina ina ne?
Na'am malam.
Ƙaro min wani. Ƙaro min wani.
To malam. To malam.
Wannan ya ƙare.
To. Yanzu malam har ka cinye naman nan?
A'a to zan kuma
Ka cinye Allah malam.
Me amfanin sa?
Allah ba gode ba. Kin ga amfanin haihuwa ku? Haihuwa mai rana. Zuba min. Zuba min.
Wai dan yaji yaji na dan da ƙara barbaɗo ma.
Ka kin kyauta. Yawwa. Ya albarka. Haihuwa mai rana.
Na gane kuma na ba ku ne masu hannun jari ba.
Ƙwarai da gaske mu ne. To dama kamar yadda aka mana alƙawari, aka ce idan abubuwa suka daidaita za mu so maganin kuɗi a bankinmu, sannan kuma idan sun hau za a sanar da mu.
Eh, har yanzu lokacin da ya kamata ku fara jin alert bai yi ba. Hasali ma ina ji jadawalinku bai gama shiga ba.
Eh to mun san haka. Dama mun zo ne don mu tabbatar cewa shi kuɗin namu yana nan lafiya. Sannan mu dan samu cikakken bayani lokacin da ya kamata mu sa rai da shi alam ɗin namu zai fara shiga, shine abin da ya kamu.
A gaskiya hannun jarin naku ma da kuka saya ya karye. Amma muna fata nan gaba insha Allah zai tashi.
Idan dai na fahimce ka, to ɗan riban da muke sa ran ma za mu samu ɗin sai mun ɗan sake samun jinkiri kenan akan ribar ma da za mu muke sa rai.
Yes, abun da nake so in ce muku kenan.
Hello.
Rabi. Hai, akwai matsala ne kawai.
Allah dai ya sa shi kuɗin namu shi bai karye ba. Amma kar ka damu, ka kwantar da hankali, insha Allah akwai nasara. Hello. Na fara ji a raina kuɗin Alhaji ba za su dawo a 'yan kwanakin nan ba, musamman akan yadda muka yi alkawari da shi. Haka matsatsalin nan kullum ƙara ƙaruwa suke. Matsalar yau daban ta gobe daban.
Kai. Kai, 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 kai. To, to, to Allah, to Allah, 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 Allah ya sa iyakan wahalan kenan. Allah ya sa iyakan wahalan kenan. Allah ya sa wahalan da ake sha a filin zaman kiyama, filin wajen hisabi, Allah sa ita ce ake kankare mana ita a duniya. Allah ya sa.
Wannan tabbatar cewa baka je Islamiyya ba. Ma ku nan da kai da ka je Islamiyya ka je da ake faɗin wannan tsayawar da zai ta ranar hisabi ta baka wannan maganar ba. Wannan wala wata wahala kai sha nan gurin. Kai dai Allah sa ka je a sa'a. Ka daure kar ka ci haƙƙin kowa ka bauta wa Allah. Sha sha sha.
To Rabe, wannan bala'in da muke sha, wannan wutan da muke ji. To ai kai, kar dai in ƙara wani saɓon ka ce na yi saɓo.
Hello.
Dai kai.
Tashi wai kafa.
Hai Rabi. Hai.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data. BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, Muhammadu Rasul. Kashe wayan nan ba wallahi bacci ya ɗauke ba.
Wai. Musa kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ban ji ku fara yanzu.
Kaga goma ma da ka kira. Saboda mu abubuwa sun mana yawa, mun riga mun manta.
Eh, tunda Allah sana na kira ku ai yanzu sai ku samu kuɗi ko? A samu kuɗi mana.
Kaga kama ka da gaskiya, saboda mun yi ture-turen kuɗi da sassafen nan. Kuma kaga
A har ku. Yanzu haka na ɗauko rago ban biya kuɗin ba, kuma saboda kun tsaya jira. Yanzu haka in ban samu kuɗin ragon kuɗin nan a wurin ku ba, wallahi yau guri na zama ba komai. Tukuna ta ba komai. A sai ta ba komai, haka ake rayuwa.
Sallau, Ali Rabe ne. Nawa ne kuɗin ragon da ka siyo da ka cinikin?
140,000 ne.
To kar ka damu. Bari yanzu muka fita su nan za a tura maka su wannan kuɗin ragon yanzu. In muka fita in ya so sauran kuɗin kuma zuwa can anjima sai a ganganta sai a tura maka, kar ka damu.
A dakata, ai ba haka muke ɗayan ku ba. Haka muke ɗayan ku? Eh?
To ai mu ma ba haka muke da su ba ai.
Kai Sallau, gajen haƙuri ne da kai da Allah. Idan muka fita za a yanda za insha Allah za a tura maka kuɗin, kar ka damu.
To shikenan, na ji dan Allah dan Allah kar a samu matsala. Kar a samu matsala Allah nabi. Dan Allah nabi.
Yanzu a Rabe turo 70 sai in haɗa da 70 ɗin guri na sai mu tura.
A Alhaji Ilo, dan uwanka ne Alhaji Rabi yake magana a kusa da kai. Idan lokaci yayi za ka dinga tausayawa a wasu lokutan. Yanzu 130,000 da wani abu ne a akawun ɗinka. Da kuma gabaki ɗaya 80,000 ne a akawun ɗina. So da haka inda muke mutunta juna muke girmama junanmu, a wasu lokuta nake baka girma. To wannan girman za ka ɗauka a wannan lokacin. Bai kamata yanzu a ce raba daidai zami ba. Inda muka raba daidai zan zauna ban da ko sisi, ko ba gaskiya ba. Zan lalubo dai in lalubo kamar ko 60 ne ko wani abu dai in bayar ka haɗa da na gurinka sai ka cika sai ka ba su, sai muga kuma abin da Allah zai yi tunda fita za a yi nema.
Rabe, ina bin ka bashi kenan ko ya kake nufi? Zan bi ka bashi kenan.
Wallahi mutumin ya to ya zami zaman ƙauye ya aure mu. Kuna can birni kuna ta kwasar rabon ku.
Wallahi muna lallabawa dai. Ba kai ne kai kika shigo ba? Ko akwai wanda ya hana ka? Ni ma ba garinmu na baro na taho nan ba.
To ba fa wanda na sani. To idan ma na je ta ina zan fara?
Kai duba malam, sai an fito ake sanin mutane.
Ka garfa min asiri da wannan kasada. Haba, ina abokan aikin naka ne? Na ji wajen naku shiru yau.
Ai tun ranar nan da na ɗauki hoton nan ka gani, ka ce ka san su. Ba su sake shigowa shagon nan ba. Dama ba zaman shagon suke ba. Kawai mai gida ne yake taimakan su, ko da sun zo ma a wajen wani makwabcinmu mai danne-dannen waya nake ganin su.
Ka ce ba sa mai da hankali akan hidimar shagon kenan. Mai danna wayan ne ai abokin harkar ta suke nan yanzu.
Gaskiya dai kam, dan da su nake gani suke mu'amala. Mu'amalar su da mai gida ne ba da shago ba. Suna neman kuɗi ido a rufe, mai gida kuma ya kuskure ya ba su miliyan 5 wai su juya nan da wata 2. Kaga kuwa dole ba za gansu ba.
Miliyan 5? Yanzu miliyan 5 har sai an ba su? Ha ba malam, ha ba abokina, wallahi da wasa kake yi.
Su ne fa masu kuɗin duk ƙauyen mu fa. Duk ƙauyen ba wanda ya kai su kuɗi fa.
Kai kai kai. Ba su da ko sisi, sai dai ko in garinku garin fakirai ne. Na dai san an damfare su kuɗaɗe kwanakin baya, amma kuɗin ba su taka kara ya karya ba.
Haba aboki, da kaka faɗa mana magana mana. Ƙauyen babu yunwa ko kaɗan a ciki. Ka san me aka yi min yanzu na Allah? Nambar shi abokin nasu da aka bani, saboda na san cewa ko da na kira su ba su taɓa ɗaga min waya ba.
Ok, ba damuwa. In na fita zan bi ta wajen shi, in amshi numban nasa in turo ma. Shikenan, na gode.
Wasu na kai wasu na can ƙasa, tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa.
A daidai zamanin nan, da wuya ta yi wuya ta yi komai daidai.
Ba kuma ba ne.
Kai, jiwai ne. Jakar uba.
A'a Usman.
Mutanen.
A'a Usman. Da gani babu tambaya ko ɗayan biyu ba zan raba ba. Tabbas ka samu kuɗi. Wallahi duk alamu sun nuna. Wanne ne motar naka a cikin nan? Don wallahi da alama dai an samu canji.
Ga tatar jiya jiyan nan aka kawo min ita.
Amma dai Allah ya sa dai babu wannan kuɗin coins ɗin da muka sayar maka a ciki. Dan in ya tabbata akwai su a ciki, hello, ba yadda za a yi a kira mu da mara sa'a na yi faɗa. Mun tabbata mara sa'a. In dai da kuɗin coins ɗin ma cikin wannan motar.
Ƙwarai kuwa, har da su ma na samu kuɗi a kansu. Ƙwarai, har su ma na samu kuɗi a kansu. Ai abin da ba ku sani ba shine a daren ranar da kuka sayar mun, a ranar suka tashi. A ranar suka tashi, kuma da suka tashi sai da suka ƙaru da fasanti ya kai 500. Amma dai dama kun san ina da wasu, saboda wannan dama harka ta ce. Kawai Allah ne ya taimake ni a cikin 'yan kwanakin nan suka yi ta tashi.
Da Allah ka gaya mana magana. Kana da mu ba harkar mu bace kenan. Mu ma ai mun sai na saboda ta buƙata ta so mana, ba wai dan muna so ba ne ai.
A'a Rabi, wallahi ba mu da rabo. Ba mu da rabo Rabi. Yanzu da mu ne a cikin wannan wadatan.
To kun san ita rayuwa, duk wani abu da kake so ka cimma nasara a rayuwa to dole fa sai ka rage wutar ciki.
Yanzu tsaya, tsaya Usman. Fi sabilillahi, tsakani da Allah, tun da dai da kuɗin kwais ɗin mu ka samu kuɗin nan, to me ya kamata a yi? Ka duba dai lamarin.
Yaya za a yi kuwa? Kun gani zan wuce. Shawari ɗaya ce zan baku. Ku ci gaba da neman na kanku. Allah baya bacci. Insha Allah zai baku.
Mu a zaune ka gan mu?
Allah ya.
Ko da ka gan mu ai a zafin neman mu ka gan mu. Kai, Rabe, da nake ganin kaman
Hello. Shi ba ma ka zage shi ba, ya bar gurin ba ajije ba.
Kaman mutumin nan gani nake kaman fa ya cuce mu fa.
Ba wata cutar mu dai. Zarmiya ta ja mana.
Kai Rabe, anya. Anya Rabe.
Kai. Iska. Bakin na nan har yanzu. A bakin na nan har yanzu. Kawai dai riga ce ya canja. Wai, sallau ne.
Rabe, ina ga kashe wayan mu za mu kawai mun samu kuɗin shi kawai.
Abin da nake gama kenan. Kawai mu kashe wayoyin mu gabaki ɗaya. In mun samu kuɗin sa kawai a neme shi, mu kashe wayoyin mu. Kashe ta.
Rabe.
Kashe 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 kashe.
Rabe, Allah gani nake mu je a yi rigima da mutumin.
Na me?
Kani ya kashe wai ko? Ya kashe wai.
Kada ka yi saurin raki, kada ka yi saurin raki. Ni na san halin yaran nan ba sa wasa. Ka yi haƙuri, za su turo maka da kuɗinka.
Gaskiya ne abu
Ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Kaga, zo ma mu je wajen Idi din, wataƙila za a samu labarin can, wataƙila ma mu samu lambar wayar Rabe din a yi magana da shi. Zo mu je, zo mu je.
Eh, ƴan uwana ne. Na kasa samun su a waya. An ce mun akwai mu'amala da kake da su ta business da kuma sauransu.
To idan ma su suka turo ka saboda ka latsa ni, ni ba wani business nake da su ba. Zuwa kawai suka yi wajena suka ce in koya musu harkar crypto. Ni kuma na musu bayani. Suka je suka nemi kuɗinsu suka saka a wata mataccen kwanci. Da kasuwa ya karya suka zo ni kuma suka yi min gwanjansa. Allah ya taimake ni ina saya kasuwa ta tashi. Shikenan, iya abin da ya haɗa ni da su kenan.
To, ka ji Alhaji, yanzu halin da suke ciki kenan. Shi kansa mai gidan nasu da ya ɗauki wannan maƙudan kuɗin ya ɗauka ya ba su, bai san halin da suke ciki ba. Don haka yanzu ko da zarar ya san cewa akwai matsala ko, to kashin ya bushe. Yanzu abin da za a yi, cikon kuɗi na za ka cika mini. Kana cika min cikon kuɗi na yanzu a gabanka zan kira wannan abokin nawa in gaya masa cewa wa'annan mutanen fa ba mutanen kirki ba ne ba, ƴan damfara ne, ba su da mutunci, ba su da kirki. Za su iya tattara dukiyar wajen nan gabaki ɗaya tunda canji suke yi, za su iya tattara dukiyar wajen nan gabaki ɗaya su gudu da ita. Shi kansa abokin nako ya tsane su, baya ƙaunar zamansa a wajen.
Don haka yanzu Alhaji ka bani cikon kuɗi na.
Ka fahimci wani guda ɗaya. Ni fa in dai za su yi asara, in dai hankalin su zai dugunzuma, za a ci mutuncin su. To buƙata ta gama biya.
Ai an gama Alhaji, ina gaya masa cewa an kore su, in ba mutanen kirki ba ne ko shikenan za a kore su daga wajen, an ci mutuncin su.
Zan cika ma kuɗin ka.
Alhaji ban gane ba, sai mun kake da baki batun cikin kuɗi muka da kai.
A'a, amma dai a cika ma kuɗi ana kana son addu'a dai ko?
Ha to ni addu'a nake buƙata yanzu a wajen ka. Bayani muka da kafin fara maka aiki na sai da ka ci ga kuɗin da zaka bani muka yi tsada da kai. Yanzu in baka so dama ban gaya wa abokin na ba.
Ina so mana.
Rabi, gaba ɗaya hankali na ya karkata ya koma kan wancan kuɗin sati da muke biyan nan. Gashi abin ya karatu kuma babu kuɗi babu hanyar kuɗi.
Wannan kuɗin ne ya ɗaga maka hankali?
Duka biyu abin dubawa ne, har shi na wurin Sallau ɗin. Amma abin da za ka gane shi ne idan ba mu biya wannan kuɗin satin da muke biya ba, to fa mutuncin da Alhaji Gali yake ganin mu da shi ya zube. Kuma kaga tana iya yiwuwa mu zo nan gaba muna neman wani abu a gurin shi. Kaga babu wani fuska da za mu je mishi da shi kuma mu samu.
A tabbas magana ta gaskiya muna da buƙatar sa, domin idan jarinmu ya haɓaka muka samu ƙaruwar arziki za mu je gurin shi zai saka mu a cikin wannan harkar tashi ta gwal, saboda harka ce da take tafiya a take tafiya ba ƙaramar wuta take kawo wannan harkar ta gwal.
Ka gano abin da na gano. Abin gudun shi ne da 'yan sanda a cikin maganar nan. Idan har ba mu kawo kuɗin nan ba, 'yan sanda nan na tabbata ɗaure mu za su yi.
To amma yanzu me yi abin yi? Ta yaya za mu samu kuɗi? Mu warware matsalolinmu sannan mu ƙara ga inda muka tsaya. Me abin yi? Me shawara?
Rabi, na tuna. Akwai
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work hard, work smart, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Ya Allah ka